Mu je maganar TikTok. Akwai wani wanda ya kirawo ɗazun nan, Mr. Fuad, wanda ina jin ko shine caller na ƙarshe ne, abin nan first caller ne, yake cewa Malam Idris ya yi magana akan TikTok. Sai shi Mr. Abba yake ce kaman bai ji ba ne ko bai ji na yi magana akai ba.
No.
To bari ka ji abin da ya faru. Tabbas na yi magana akan TikTok. Ka san abin da ya faru?
Muna ji.
Wato wai Hausa suna cewa wai kaya ya tsinke a gindin kaba.
La ilaha illallah.
Dalilin magana ta ɗin ma saboda shi Daurawan ne. Wata yarinya 'yar TikTok ta fito a Kano ta zage ta masa cin mutunci a social media, 'yar TikTok. Sai na zo na yi magana nake cewa waɗannan yara ba su mutunta malamai, ba su mutunta kowa. Ya za a ce kamar Daurawa mai karantarwa a ce wata 'yar TikTok 'yar iska ta zo ta zage shi? Daga nan sai na je kan minista na communication a lokacin, shine Pantami. Na ce masa ka yi amfani da wannan dama taka, ka sa a dakatar da wannan TikTok ɗin nan don musiba ne, barna ne. Na ce musamman mu arewa sai ka ga yarinya ta fito tana nuna batsa da lalata, ba kunyan Allah, ba kunyan mutane, ba kunyan al'umma, ba ta ma kunyan 'yan uwanta na jiki. Na ce ka yi amfani da wannan dama, kada ka bari daman nan ta kubce ba ka yi amfani da ita ba. Har ma nake cewa kai ɗin nan Pantami, kai kake cewa kake proud, kake cewa duk maganar ka gaya wa shugaban ƙasa yana karɓa, wato Buhari kenan. Na ce to in haka ne ka yi amfani da shi mana, tun da ka ce ba za ka iya kashewa ba sai shugaban ƙasa ya baka umarni, to ka je ka same shi mana, ka ce masa TikTok ɗin nan yana ɓata mana tarbiyyar 'ya'yanmu, a yi ƙoƙari a kashe. Bai haka ba. A lokacin sai aka samu waɗansu malamai a ƙasar nan suka fito suka dinga zagi na, ai Malam Idris hasada yake wa minista, ai wannan ba aikinsa ba ne. Na ce ƙarya kuke, aikinsa ne. A matsayin na ce to yaya aka yi 'yan Twitter aka dakatar da su lokacin da suka samu saɓani tsakaninsu da Najeriya? Shugaban ƙasa ya faɗi wata magana, 'yan TikTok, a 'yan menene, 'yan Twitter suka ƙi watsa labaran, suka ma yi deleting ɗinsa har aka
Ina tune, gaskiya ne.
Sai suka shekara guda ba a ganin Twitter. Na ce to in sun yi hakan nan, why not TikTok? Na ce har ma na ba da example, na ce a wasu ƙasashe ma na duniya, ce kamar America, akwai jihohin da sun 'yan majalis sun yi roƙon a yi stopping ɗin TikTok saboda bai dace da wasu ɗabi'unsu ba, ana ɓata musu al'ada. Na ce to mu nan arewa, 'ya'yanmu musulmi 'yan mata zaka ga suna koyar zina, suna koyar da maɗigo, su fito su yi maganar rashin kunya, don me ba za dakatar ba? Malamai suka yi ca a kaina, kai hatta shi kansa Daurawan bai magana a kai ba, bai magana a kai ba, wanda kuma dalilin sai yasa aka zazzage ni. Abu na biyu, a lokacin da Ali Baba ya mai da martani ma Daurawa, ni na fito na yi magana na ce irin lafazin da Ali Baba ya amfani da shi akan Daurawa matsayinsa na malami bai dace ba. Daurawa yana ji bai ce komai ba. Bayan an yi wannan, Allah da iko matsala ta ta taso, matsala ta na ce matsala ta ai kowa sani, tun daga kai ni kurkuku na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu, Daurawa bai taɓa cewa komai a kai ba, bai taɓa cewa komai a kai ba. Balle ma ce a ga wani malami dan uwansa an taɓa, bari shi ma ya kare shi kamar yadda na kare shi, bai ce komai ba. Amma ni zargin da na masa, Allahu alamu, shine na taɓa yi masa raddi mai zafi a lokacin matsalan Abdul Jabbar, lokacin da yake cewa kar a saurari Abdul Jabbar, kada a yi muƙabala da shi, ai da ƙara masa girma ne. Na fito mana masa raddi mai zafi, na ce in ba yi muƙabala da shi ba, ba masa adalci ba. To ina jin wannan shi yasa Daurawa duk abin da ya same ni bai taɓa comment ba. To straight to the point, bari je point ɗinsa yanzu. Ai jarrabawa ne Allah ya jarrabe shi. Me yasa jarraba Allah ya jarrabe shi? Ba kuma shi ba, wannan gargaɗi ne duk wani malami da zai karɓi political appointment ko wani appointment a ƙarƙashin ɗan siyasa. Wallahi ba wani ɗan siyasa da karɓi mukami a wurinsa ku kare lafiya. Me dalili? Shi a wurinsa kai baka da daraja, baka da kima. Shi wanda suke da daraja a wurinsa 'yan siyasa, wanda suke asalin 'yan siyasa, su suke da kima a wurinsu. Amma kai malami baka da kima, baka da daraja. Ko an baka wani mukamin da kai kana gani ya dace da addini. Bari in baka misali. Duk wasu mukamai da ake bayarwa a ƙarƙashin gwamnatocin Arewa da gwamnatocin Najeriya, amina kwamishina na health ne, kwamishina na water resources ne, kwamishina na agric ne, kwamishina na finance ne, kwamishina na works ne, duk wani kwamishina ba a baiwa malamin addini, akan bai ma 'yan boko ne, 'yan siyasa. To in aka zo wajen fannin addini, shi kansa aikin hajjin, sai ka ga Da wuya ka ji an ce an naɗa wani malamin addini amirul hajji ko sakatare na hukumar alhazai, 'yan bokon ake bayarwa. To kai ma in suka baka, misali a ce an saka ka cikin wani ɗan wata tawaga, ko kana cikin memba na amirul hajji ko memba na chairman na hukumar alhazai, in an saka ka kai ɗin ma a walakanci kake. Suna so ne ka yi musu biyayya da biyayyan da ba za ka saba musu ba. In ka saba musu za a ji ka. Bari in baka example da kaina. A lokacin gwamnatin Isa Yuguda, ina cikin waɗanda muka yi mobilizing ɗin yara aka yi a kasa a tsare, aka zo masa da gwamnatinsa. Akwai yaran ma da almajiran an harbe su wajen a kasa a tsare. Amma ka san abin da ya faru? Ana naɗa gwamnatin sai aka naɗa ni, aka saka wani wai memba ne na hukumar alhazai. Memba na hukumar alhazai ɗin nan da aka saka ni a ciki, da wani lokaci zo sai gwamna ya ce ni in zama jinsa, in zama ganinsa, mu je Saudi Arabia za a kama gidaje. Muka je, nace kaman ba zan je ba, ya ce in je, na san ba na kare lafiya ba, ya ce a malam ka je, ai aiki ne. Har yayi magana da SSG ɗinsa a lokacin, aka ce in kawo passport ɗina, ba na so, ba na so na kawo, aka tafi. Me ya faru? Aka je aka yi cuwa-cuwa ta sama da miliyan 200. Na zo na gaya wa gwamnan, ƙarshe gwamnan aka haɗa baki da waɗanda membobin hukumar alhazan aka yaƙe ni, aka ci min mutunci. Nan take a gaban gwamnan na ce na yi resign, na bar hukumar alhazan. Bayan na bari kuma ana regretting, to ai malam ka tsaya da ka ba mu shawara, da ka ba mu kaza, ce a'a. Bayan na fita, ai yanzu in na zauna ma zan ji sirrin ku ne. Ƙarshe har Isa Yuguda ya gama gwamnati, ban sake shiga gidan gwamnati ba, ban karɓi mukami ba. Saboda haka nan duk wanda zai karɓi mukami na gwamnati, in malami ne, sani cewa yana fuskantar kalubalance, bai da daraja, bai da mutunci, bai da kima a cikinsu. Ana so ne kawai kai musu biyayya. Kai abin da ka sani na ayoyin nan ba su suke so su ji ba, abin da ka sani na hadisin nan ba su suke so su ji ba, abin da ka sani na gaskiyan nan ba shi suke so su ji ba. A su kawai in ka faɗi wata magana, ko da aya ne ko hadisi ne, wani ɗan siyasa zai iya bugo masa ta ƙasa ya ce ranka ya daɗe gwamna, in ka bar wannan zai ɓata mana siyasa, kai kaza. Nan da naka ga an haɗa ku faɗa da gwamna ɗin. Ai yanzu ka bi maganar da shi gwamnan Kano ya yi, magana ce wadda shike zai iya yin ta ta ƙasa da Daurawa, ya ce Allah ya gafarta malam, a ga ɗan gyare-gyare, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wani ma bai ji ba. Amma me yasa ya fito ya yi a fili? Don ya gamsar da 'yan siyasan da suka yi masa magana ta ƙasa, kar ya ɓata musu siyasa ko kar a ci mutuncin wadda ta yi su. Haka ne ya fito wannan magana don mutane waɗannan 'yan siyasa su gane cewa fa ya fito ya yi magana su ji. Amma ba ka ba, ba magana ce ta social media ba, ba magana ne ta wani ya ji ba, magana ne ka yi masa waya kawai, malam ga ɗan gyare-gyare, ai an wuce wannan. Amma me yasa ya a fili? Ya yi a fili ne don waɗanda suke cewa za a ɓata musu siyasa da sunan addini, ana zo ana kamo su, kamowa irin wanda bai dace ba. Kuma in ka dubi yanayin kamowar shi kansa, yara ne ake zuwa ake samun su a cakuɗe da mata da maza, suna shaye-shayen su, suna baɗalan su, suna iskancin su. To kai a lokacin kuka je kama su, shin zaka tsaya wajen rarrabe su ne, a rarrabe mata da maza, ko za ka yi ƙoƙarin wanda suke ƙoƙarin gudu duk a kama su a kai su ofis? Kaga ai wajen rarrabewa sai an zo ofis ne, nan ga cell na maza, ga cell na mata, ba za a haɗa su ba. Amma ba za ka je wajen kame mutumin da yake ƙoƙarin ya gudu ko kuma ma ya haura maka, kana magana wai ana cakumo mata, ana cakumo maza. Kaga wannan maganan banza ce, hankali ma ba zai kama ba. Yaran nan a lokacin su sun san akwai mata akwai maza, ba cakuɗe suke ba ne? To tunda suka haɗu mata da maza, sai a kamo su a wannan yanayin, a zo da su ofis. In aka zo da ofis, to nan sai a ware cell na mata, cell na maza. Kaga an yi aiki kenan. Amma ba 'yan sanda ba su zuwa operation, in suka je suka samu maɓarnata suna magana cewa ga motar maza daban, motar mata daban, suna haka. NDLEA in suka je kamen ƙwaya, in suka je suka samu mashaya wiwi da maza da mata, sukan ware ga motar maza, ga motar mata, haka ake yi. Oh, su Hizba su ne in da su yi kame, in suka je wurin tukuna, a ga motar mata, ga motar maza. Wannan useless, ba magana ce ta gaskiya ba. So ni na abin da ke kiran malamai, ba ku da kima, ba mu da daraja wajen 'yan siyasa. Abin da mafita gare mu kawai shine mu zaɓi malami in siyasa ta zo. Mu zaɓi malamin addini wanda ya san Allah ya ce, Annabi ya ce, ya san darajar malanta, ya san darajar Qur'ani, ya san darajar hadisi, amma ba mutumin da in ka jawo masa ayan ma a wurinsa shi kaman rubutun China ne, kaman Chinanci kake ji, bai sani ba, ya dai kimanta ka. Su waɗannan yara 'yan TikTok ɗin sun fi daraja a wurinsu. Kai, a nan Bauchi akwai kwamishinan da ya fito bayan na jawo wannan gwamnatin miliyoyin ƙuri'a, ya fito ya zage ni, ya ci min mutunci, har yanzu yana wannan gwamnatin, ba dakatar da shi ba har yanzu. Kuma kowa ya sani, inda ina da daraja, bayan ƙuri'an da na kawo musu a matsayina na mai karantarwa, Allah ya ce, Annabi ya ce, ya zage ni, ai da bai kwana kan kujerarsa ba. To amma har yanzu a wancan tenure ɗin ya yi shekararsa 4, yanzu ma an sake bashi kwamishina ɗin. Saboda hakan nan mu masu karantarwa mu ne muke tallata 'yan siyasa na a membarorin a zaɓe su. Wai ne wani ya fito Waye ne wani ya fito? Mu Allah ya tsine mana albarka ne? Mu an tsine mana albarka ne? Ya za mu bar mutanen da ba mu da kima a wurinsu, kuma mu muke nema mu siyasa, bayan sun ci, lokacin da suke nema zai zo wurinka, "Allah ya gafarta malam, ku ne idon al'umma, a taya mu addu'a, a kuma ba mu shawara." Ƙarya yake, ko ka ba shawara ba zai ɗauka ba. Shi kawai yana neman ƙuri'anka ne da na magoya bayan ka, na ka goyi bayansa. Yana ci ka zama abokin gabansa. Ka je Sokoto ka ga me ya faru da su Bello Yabo. Dan Albani me ya faru da shi a Kaduna. Wannan misalai ne ga su nan kala kala, in na fara baka sai na gaji. So wannan ya zama mana darasi. Kada wani malami ya ɗauka zai wuce ma in ya karɓi appointment na gwamnati. Ko ka karɓa ka bi su, ko kuma kawai ka maiwa kanka mutunci ka karɓa. Mu dawo kan matsalar ita Murja. Ai tun lokacin da suka kai ta kotu, aka je aka yi cuwa-cuwa, aka bi ta ƙasa aka sake ta, tun lokacin ya kamata Daurawa, Malam Daurawa ya yi resign, bai yi ba, aka dinga ba shi haƙuri. Sai lokacin da aka zo aka yi wannan magana ta kashe gwiwa a fili tukunne, ai ya makara, ya makara. Kuma yanzu ma ana cewa ana je a ba shi haƙuri ya dawo, ko ya dawo in dai zai aiki tsakani da Allah ba za a daidaita ba, don tafiyan ba ɗaya take ba, ban fahimtan ba ɗaya take ba. In dai za ka ɗau mukamin 'yan siyasa, to ka sani dole ka yi musu biyayya. Abin da suke so a gwamnatinsu shi za a yi, ba ruwansu magana Allah ya ce, Annabi ya ce, ba shine damuwarsu ba. Ya za a yi ma waɗannan ashararai ma 'yan TikTok ɗin nan da suke koya zina, suke koya baɗala, duk wani iskanci suna koyarwa, wai har ma a ce wai an kama ta, wai ma an waɗansu waɗanda ake zargi suna da alaƙa gwamnati sun kwato ta. Wannan ba an maka kutufo ne ba a fiskanka, ba dukanka aka yi ba a fiskanka, tsakani da Allah? To tun lokacin da aka ce an sake ta, ya kamata a ce ya yi resign. To sai da aka zo wannan karo, maganar da ya kamata a yi ta ta ƙasa, ta mutunci, ta mutuntawa, ba a gwale su ba. Sai da aka yi ta tukuna fito ne zo ya ce ya yi resign. To yanzu ma za a iya bashi bakin ya komo. To in ya komo kuma walakancin na gaba yana zuwa. Kuma mu sani waɗannan 'yan TikTok ɗin nan Allah ya jarrabe mutane ne da su a Kano. Me jarrabawa? Wannan da ake tsayar da ita bata kai ma ambaci sunanta a social media ba, amma yanzu gashi an sama mata suna, an yi promoting ɗinta, ta samu popularity, har ma tana fito tana maganan banza, tana cewa an Daurawan shi wa in ya isa ya sake ka. Kaga jarrabawa ce wadda ba dama in kuka bar hanyar Allah, kuka bar tauhidi, kuka bar aqida, sai Allah ya kawo wani lalacecce wanda ba kowa ba ya jarrabe ku da shi, kuma ba yadda za ku yi. Amma ya wannan jarrabawa ce, bata, it's not an issue ma a ce wai wannan yarinya Murja, wai ana magana ta har ana kawo ma'aifiyarta, wai tana magana tana faɗan me? What an issue? Me wannan ita? Me ita? So wannan abin da ya faru, malamai su ji tsoron Allah, ya zama musu darasi, ya zama musu darasi a gare su, ya zama musu darasi. Duk wani ɗan siyasa da kake ganin za ku daidaita shi, ya baka political appointment, wallahi ba za ku daidaita da shi ba. Wani ɗan siyasa da zai kira shi ta ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, mun yi ku, mun zaɓe ku, yanzu za ku bari malaman nan su ci mana mutunci, za ku bari malaman nan su ɓata mana siyasar mu?" To sai ka ga gwamna ya fito ya yi magana, sai ga ya fito ya yi magana. Ko ba gane ba ne? Maganan da dai yana maka magana ne in ka jawo shi ka bar gwamnatin, in baka ja, baya so ya fito fili ya ce ya kore ka. A ka yi dai maka magana da zai bata maka rai. Ai na ga maka yadda kai da hukumar alhazai, ba girma ba arziki na bari. Amma kuma da kafin na shigo me aka yi? Lallabi na ma aka yi. Ba nema ba, nema ba. Amma a ƙarshe aka yi. Tafiyan ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba. Saboda haka nan ya kamata malamai su san matsayinsu. Shine gaskiyar magana. Malamai su san matsayinsu a irin waɗannan gwamnatocin na siyasa. 'Yan siyasa ba sa ganin darajarsu, ba sa ganin kimansu. Ka duba yanzu, ga wani, ka duba fa aikin haji rukuni cikin rukunan musulunci guda biyar, wadda a Saudi Arabia ake, baya kowace ƙasa sai a Saudi Arabia. Kuma Saudi Arabia ɗin nan waɗanda ake zuwa ake aikin haji a wurinsu Larabawa ne. Yawanci su ba sa ma jin Turanci, ba sa jin Hausa. Don Allah daidai ne a naɗa muku amirul hajji wadda bai jin Larabci? Daidai ne a naɗa muku ciyaman na alhazai wadda bai jin Larabci? Hatta abu na addini ma ba za a iya bar muku ba, ku malamai, na addinin naku ma. A naɗa muku mutumin da ko ta'al bai sani ba, ko izhab bai sani ba, ijlis bai sani ba, kul bai sani ba, kuma shine fa amirin hajji. Ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata, shi yana cewa wan niqimata. Ana ce ni'ima, shi na ce azaba, niqima shine azaba. Haka muke jin su. Talbiya wannan ba su iya ba, dawafi wannan ba su iya ba, kuma shine amirin hajji ɗinku. Wallahi ya kamata malamai su ja mutuncin kansu, wallahi in ba haka ba Allah ya dinga jarrabar su kenan. Su walakanta a nan duniya, su je wurin lahira su tarar da azaba, don sun ɓoye gaskiya, sun ƙi aiki da gaskiya, tumasanci da son duniya da roƙo, komai ya mai da su hakan nan.
Saboda sai yasa nake nasiha wa malamai, 'yan siyasa ta gaba ta zo, ai mu, ai malamin ku ba Allah ya tsine muku albarka ba ne, wani ya fito cikin ku mana. Me yasa sai dai ku tara musu kuɗi su fito suna ɗiban kasa suna watsa mutane? Ka duba yanzu ne abin da na yi wannan gwamnati, an raba ni da gidana, an raba ni da jihana. Me na yi? Gaya min laifi ɗaya da na yi. Gaya min laifi ɗaya da na yi wanda ya kai mu a hukunta ni ai mu wannan abin da aka yi mu. Yan fashi nawa ne suke cikin jeji, sun kashe mutane, sun yi lalata da matan mutane, sun kona dukiyoyin mutane. Why aka yi declaring ɗinsa as a wanted? Ko ɗaya gaya mini, gaya min wanda aka yi declaring ɗinsa as a wanted in ba ni ba. Duk wanda bai zo mana darasi ba. So gaskiyar magana, wannan matsala ta Daurawa, ni ina ganin Allah ya kawo ta ne don ya jarrabe mu gabaki ɗaya. Har shi kansa Daurawa jarrabawa ne, a ga ya dai zai koma gwamnatin ko ba zai koma ba da sunan gyara. In ya koma kuma, shin gyaran zai yi? Wannan matsala ta TikTok musiba ce ga 'ya'yanmu, musiba ne ga kannanmu, musiba ne ga al'umma. A hatta India akwai wurare da yawa sun dakatar da TikTok saboda baɗala, iskancin da ake a ciki. Akwai da lesbiya, akwai da ainihin zina, akwai da sata, akwai da fashi, akwai da rashin kunya, akwai da fatsara, komai ana koyarwa ciki. Minista musulmi dan arewa ya samu dama ya tafi bar wannan tsiya ga ta nan, ya tafi bar wannan tsiya ga ta nan, ta zo musiba. Lokacin da ya magana aka ce ana ce to za ku samu jarrabawa, to ga jarrabawa ta zo. Ba a mun wahayi, amma wallahi malala ce ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron hasashen mumini. In mumini ya rasa hasashe yana tabbata. Gashi za mu na faɗa ya tabbata. Gashi ita kaɗai wannan ta daga hankalin mutanen Kano, har ta jawo wani ya ajiye kujerarsa, kuma sanadiyar ta ne, sanadiyar ta ne. Ai ba wai wannan kawai dan magana Abba ne kawai ya bata masa rai ba. Ka san ai abubuwa ba a sake mace rana ɗaya, za ta yi maka laifi ka shanye, ta yi maka laifi, don haka ta ƙara wani, to sai ta zo maka wuya. Ai wancan sake yarinyar na shine yake cin sa, yau ya fito da aka yi wannan ya ƙara biyu. Kuma da kaga in kaga lokacin da yake magana, kai ka zama cikin hayyacin sa yake ba ne, siffarsa ta canja, komai ya canja, ya cika damuwa. Ba wani abu me a cikin damuwa ciki, me a cikin damuwa? Ba wani abun damuwa. Tun farko farko ya kamata ya ajiye su, nemo wanda zai bi su, zai musu biyayya, kai ka kuɓuta wurin Allah. To haka nan ba hujja ba ne, ba dalili ba ne mutum ya riƙe abin da za a ci mutuncin addini. Da wannan cin mutuncin addini ne, is a slap at the face of religion. Mari ne a fiska aka yi, mari ne. An nuna waɗannan fasikan fajiran sun fi daraja, suna da kima cikin al'umma. Kai yanzu wannan ma a ganta ɗauki hoto da gwamna ma ba cin mutunci ba ne? A ganta ta tsaya da gwamna wanda aka santa a fasadi, baɗala, rawan iskanci, kayan iskanci, wai ta fito suna ɗaukar hoto da gwamna a Kano. Imagine, haba Bado, ya kamata mu gaya mu kanmu gaskiya. Suwa suka ɗaukaka ta? Suwa suka bata wannan chance ɗin? Suwa suka bata wannan daman? 'Yan siyasan ne. 'Yan siyasan ne. Kuma Allah kaɗai ya san abin da yake ɓoye a ƙasa. Ba ina zargin wani abu ba ne, amma akwai wasu abu a ƙasa, Allah shi ya sani. Shi ya sani akwai wasu abubuwa a ƙasa. In ka ga yarinya ta fito na alfahari tana cewa za ta tona asiri, to akwai wani abu, akwai wani abu da ta take. Kuma su ba za su bari a tona musu asirin ba, ba za su ba. Ai a cikin waɗannan tana cewa in aka matsa mata za ta yi tonan silili. Kai a Fuadu, a tunanin ka me tonan asirin? Na barka wannan assignment na baka, me tonan asirin? Kai ka je kai tunani me tonan asirin.
Akwai wani abu kasa, akwai wani abu.
Akwai wani abu a ƙasa, akwai wani abu a ƙasa, kuma su ba za su a san da shi ba. Wani sama mata mafita sai sa ita ba ta abanta gaba gadi.
Wannan zargin kuma Haka yake.
Na'am, ina jin ka, Mr.
Akwai zarge-zarge, akwai zarge-zarge gaskiya, thousands of mutane, akwai abubuwan da suke zargi daban-daban daban akan wannan lamari. Saboda aka raba kalla, kamar yadda ka faɗa, ana ganin ita wace ce, daga ina ta zo, shekarar ta nawa ma, har da za ta hargitsa al'umma Kano ko
Ina ta zo? Shi
Yanzu Dr. Idris.
Ta fito ta yi baɗalanta, ta zagi wadda take so, ta ci mutuncin wadda take so, ta sa kaya tsirara, tana ɓata 'ya'yan mutane a Kano. Wai har kai ka sai zo an bata oda a High Court a Kano, an bata oda sanctuary, kana an bata oda? An bata oda fa a Kano, oda ta fita daga High Court, sun je sanctuary. Kuma yau sai wajen 23 ma a saurara, kuma 23 ma aka saurara, za a iya ba da tsawon lokaci a yi ta jan abun haka har case ɗin ya zama ya yi natural death, ya mutu shi da kansa. Ko ka sani ba ne?
Haka yake.
Zai natural death.
Haka ne sosai.
Ai ta joining, ai ta joining, ai ta joining.
Doctor. Doctor.
Tana enjoying din life ɗinta, tana iya dawowa ma TikTok ɗin saboda tana da wanda suka daure mata gindi. Don haka ya kamata ne ni abin da ke cewa malamai su san matsayin su kawai. In malamai kuna ɗauka kuna daraja wajen yan siyasa da baku da daraja, baku da kima. Ƙuri'an ku suke so da ƙuri'an almajiran ku. In sun baku shikenan, magana kare. In kun ba su wannan ta kare. Ya kamata mu kuma zo masu hankali da tunani. Yawwa. Manzo Allah da ya shugabanci malami ne. Abubakar da ya shugabanci malami ne. Umar da ya shugabanci malami ne. Usman da ya shugabanci malami ne. Aliyu da ya shugabanci malami ne. Duk wanda sai shugabanci malamai ne.
Tsautsayi ne aka samu wannan abin ya je wajen wanda ba malamai ba, tsautsayi ne. Isa accident da mu ce accidentally abin ya faru. Coincident ne, coincident ne, accidentally ya faru. Amma shugabanci na malamai ne, su suka bari.
Sosai.
Suka bari ake wannan wulakanci, su suka bari. Kuma wannan wulakancin ba zai kare ba sai radda malamai suka kwato yancin su. Su waɗannan 'yan siyasa su zama su masu bi ne, ba bin su za a yi ba. Kaga satan da kuɗin ake yi da 'yan siyasa suke, wallahi tallahi ba zan yi kafara ba. Inda malamai ne satan ba za ta kai haka ba. Ban ce ba za a samu barayi wajen malamai ba, amma sata ta bid'a, sata ta bid'a wanda ka saci abin da ƴaƴanka ma su mutu ba za su iya kashewa ba. Sata ta bid'a a je waje a ɓoye.
Na rantse da Allah.
Wallahi in malamai ne ba zai haka ba. Duk ya zai bar dukiyar a ƙasan, in ya so ma in ya sata da yara mu samu aiki. Farida mai taɓa tsohuwar ma'aikaciyar EFCC ta ce 'yan siyasar Najeriya tana ba da shawara duk wanda zai ɗauki mukami a je a yi masa checking na psychiatric abin mentally abin ɗinsa. A gashin yana da hankali. Ya san dalilin ta za ta faɗi hakan nan? Mutum ne zai saci kuɗi a Najeriya je Amerika ko Ingila ya gina gidan da ba zai zauna a ciki ba. In ya zo ma hotel da ya zauna. Kuɗin gidan nan ana biyan haraji, akwai na wutar lantarki, akwai na NEPA, akwai na mai gadi, akwai kaza. Amma ba zai je ba sai shekara, shekaran kuma ya je a hotel da ya zauna. Da Allah wani yana da hankali? Kuɗinsa ne, omo da sabulu ya sai zai haka, ka sai da abin da ba zai maka amfani ba. Amma yan siyasa mu suke haka, kuma su ake ciki da zaɓe. Ɗan siyasa ne da ya saci kuɗin ku, sai ya rage wata ɗaya da ya zaɓe sai ya ɗauko kuɗin a jaka, ya zo yana raba muku kamar 'ya'yan kaji don ya kama ku. In aka zaɓe shi, in ya tafi can Abuja ne, ba ku sake ganin sa ya dawo wurin ku sai in wannan lokacin. Haka yake faruwa ba ne? So ya kamata malamai mu shiga taitayin mu, wallahi wannan amana ce ta ilimi, mu fito mu wayar da kan mutane, a samu canji, samu canji na gaskiya. Wannan shine gaskiyar magana. Ni na koyi darussa da yawa, kuma amfanin in aka jarrabe ka koyi darasi a kanta. Amfanin an jarrabe ka, ka tsaya ka duba baya, ba wani kuskure da kai. In akwai kuskure kai correcting, ka gyara. Amma ka zama immovable wuri ɗaya baka ja, ka zama jamidi, ba daidai ba ne. Kada malamai su zama jamidai, ana ta amfani da ku kullum. Ku ne kullum addu'a, ku ne tafiya umara, ku ne tafiya menene, ana dan baku extra kuɗin ku, shikenan an gama. A zo ana satan biliyoyi, kun rufe baki, in wani ya fito yana magana ma ku ce masa ɗan tawaye. Ba haka suke gaya mana ba ne? Allah ya sauwaka. Mr. Fuad.
Doctor, ina da tambaya, ina da tambaya.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Na'am, Doctor, wannan Hisba da ake yi, wai an samo asalin abin daga Saudiya ne, daga Saudiya, wai akwai Hisba. A menene bambanci yanda ake yi daga Saudiya da wanda ake daga arewacin Najeriya, musamman Kano?
Na farko, kafin jin gaya maka bambanci, wanda ya ce maka daga Saudiya aka kawo ba malami ba ne. Saudiya tun can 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 magabata akwai sama da shekara 1000 ko abin akwai Hizba. Hizba shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. Ibn Taymiyyah har littafi yayi akai. Yau mutuwar Ibn Taymiyyah shekara 100 nawa? Shekara 100 nawa? Ba magana Saudiya ba ne, kuma shi Ibn Taymiyyah ba dan Saudi Arabia ba ne, dan Masar, dan Syria ne, Damashka. Balle a ce daga wurin aka samu. Malamai, Imam Ahmad yayi magana kan Hizba. Wannan ka dube ibn Imam Ahmad ya zo a kusan karni na huɗu ne ma ya zo shi. Ko wace karni na huɗu ko ƙarshen na uku ya zo shi. Da haka nan ba maganan wai a Saudiya aka samu ba. Hizba dama tana nan. Ma'anan Hizba shine a yi umarni da kyakkyawan aiki, a hana mummunan aiki. Shine yanzu kamar Saudi Arabia, su ne aka samu suke ɗabbakawa, ba ma ba wai daga wurin ya taso suke ɗabbakawa. Zaka ga ga malami nan da alkyabbansa, ga kuma ɗan sanda suna tare, ko 'yan sanda biyu suna yawo kasuwa kasuwa, anguwa anguwa. In aka je kasuwa aka samu wani yana sai da abu na ɓarna, in giya a hana shi, in ƙwaya a hana shi, a fara masa wa'azi, in yaƙi sai kurkuku. Ko yana sai da abubuwa na karta da lido da sauransu, ko abubuwa da suka shafi hoto na batsa, zai musu wa'azi. Ga ɗan sandan yana gani, in ba su ji ba, gobe in aka dawo za a iya kai shi kurkuku kuma a rufe shagonsa. Haka nan wajen gidajen mata in akwai, za su je su yi wa'azi, in sun je wa'azi shi kenan, ba su ba a kama su. Wurin karta, wurin caca, kai duk wani barna dai baɗala, ainihin 'yan Hizba su suke, ga jami'an tsaro tare da su, amma farko abin da suke yi wa'azi. Mu ce yanzu kabarin manzo Allah akwai 'yan Hizba wurin, ga 'yan sanda, ga sojoji, ga malami. In ka zo za ka roƙi manzon Allah ko za ka fuskanta, sai malami ya maka wa'azi ya ce a wajih kibla, wajih ila kibla, da ce ka fuskanci alkibla, ko ya ce ka wuce. In ka ki, to nan kuma sai dan sanda ya aikinsa ko soja ya aikinsa. Wannan abin da yake faruwa kenan. So Hisba umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, aikinsa kenan.
Irin wannan gidan caca ɗin nan, gidan mata, gidan shaye-shaye, gidan fim, gidan me, duk waɗannan aikin Hizba ne ta hana. Amma Hizba in ta samu backing daga wajen gwamnati, a haɗa su da 'yan sanda. To nan ma ni ban san me yasa na Kano ba haɗa su da 'yan sanda suna aikin tare ba. Ai ya kamata haɗa su da 'yan sanda, ba su kaɗai ba. In za a je patrol ɗin, a tafi da 'yan sanda. In za a je kame, a je da 'yan sanda. Ya zanto 'yan sanda ne suke operation ɗin. To ban sani ba, saboda kila 'yan sanda ba sa ƙarƙashin state government, ita Hizba kuma tana ƙarƙashin under state government ne, a majalisar dokoki ne aka yi doka aka tabbatar da ita. To kaga 'yan sanda ba za su iya ba da kansu yi amfani da su a ƙarƙashin jiha ba, tunda 'yan sanda na federal government ne. Amma yanzu kiran da ake cewa da 'yan sanda na jihohi, to an yi 'yan sanda na jihohi, to la'alla a lokacin da a samu wannan 'yan sanda da suka aiki da Hizba, maimakon su waɗannan ma'aikatan Hizba din da aka ɗauke su, wanda su ba su da wata dokar da ta ba su dama su kila su yi wannan abubuwa din. To amma aka sa 'yan sanda, a yanzu ni ina da Garu Security Contest and Patrol, wadda muna da jihohi har nan Kano ina da su suna aiki a nan. Amma me muke yi nan? In za a je operation nan, akan haɗa kai da 'yan sanda ne. 'Yan sanda su suke inviting 'yan garu a je a yi patrol. In an samu masu shan ƙwaya ko masu shan wiwi a kama su. Ina da yara da yawa nan Bauchi. Su 'yan sandan Bauchi a yanzu suna jina. Akwai area command na Bauchi, duk lokacin da operation sai ya turo wurin mu request, sai mu ɗauki motar mu a je a tafi da yara, a je a kawo masu laifi din. To kaga da a ce akwai isassun 'yan sanda kuma ba buƙatar su sai an zo irin wannan private outfit ɗin ko private guard ɗin na zo ana neman su. So dalilin da ya sa, kamar da na gaya maka, ba 'yan sanda suna ƙarƙashin federal government ne, ba suna ƙarƙashin state government ba ne. Sai yasa 'yan Hizba ba su samun daman waɗanda za su yi backing ɗin su an je yi operation ɗin, ba wani kunkuni da ai. Ai kaga gwamnan ma magana da yayi, yayi magana 'yan sanda ne. 'Yan sanda suna ba ma su 'yan sanda ma ba ce komowa ba ma, suna ɗora wani ma akan wani. Ai muna kallo kamen da suke, wani ma akan wani suna ɗorawa, da mata da maza da yara. In aka zo gidana da aka zo kewaya aka yi gabaki ɗaya, duk anguwa aka kewaye ta. Kuma da lokacin da wasu za su fito da mata da maza za a samu hargitsa. To me yasa su ba yi magana kansu ba? NDLEA suna zuwa kame, in suka je suka samu 'yan wiwi ma wanda suke haɗuwa mata da maza, ba hargitsa su suke yi ba ne? So ita kanta Hizba ɗin kusan kaman akwai ɗan wani ɗan less of legality da take da shi, shine ya kawo haka. Mr. Fuad, ka fahimci magana da nake yi? You get the point?
Very well. Da kyau. Mun gane point ɗinka.
Yawwa, akwai wata tambaya ɗin? Akwai wata Dropping?
Ga wani tambaya kuma nan. Eh, Malam Abba.
Ni da akramakallah zan tambaya. Na'am.
Kana da tambaya?
Ina da tambaya. Akramakallah, ka yi bayani da kyau, kuma ga duka alama akwai abubuwa da dama a cikin zuciyarka, yau ka furta da yawa, akramakallah. Kana ji na, akramakallah?
Gaskiya ne.
Eh, akwai maganganu da yawa a bakinka, akramakallah. To amma kuma akramakallah, duk abin da nake duba, na fahimta, na fahimta. To yanzu akramakallah, a cikin irin wannan matsayin, idan ka ga tun da siyasa suka dawo, tun 99 zuwa yanzu, babu wani ci gaba ko na minti ɗaya da 'yan siyasa suka ba mu. 'Yan siyasa a cikin masifa suka sa ƙasar mu, kowa ya sani, akramakallah. To yanzu akramakallah, ana cikin wannan stage din kuma a ce malamai su bar cikin gwamnati su koma kawai zauna matsayin su na malamai, akramakallah. Kana ga wannan anya akwai ci gaba kuwa?
To, Kowane abu akan auna shi ne da alherinsa da sharrinsa.
ka fahimci tambaya ta?
Ka gane? Maganan da muke na kwato 'yanci ne, na kwato haƙƙi. Yau idan 'yan siyasa na za su mutunta malamai, su ba su darajarsu da kimansu da Allah ya ba su. Yarfa'u Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Wanda yake da ilimi yana da daraja. Dole, misali a ce yanzu gwamna ya ɗauki kwamishinoni. Kwamishinonin da ya ɗauka, ya ce a ɗauka ce ba malamai ba, sai ya ɗauki malami guda. To ya kamata wannan malami ɗin a bashi wani priority, wata kima, saboda darajarsa ta menene? Ta malami ne. Saboda ta malami ne. Ai ba na mantawa wani malami a nan Najeriya, kai ba wani malami ba, shi Pantamin ne ma. Kafin ya zama minista yake cewa yana shawara wa malamai kada su yadda su karɓi wani political appointment. Ina da audio, ina da bidiyon. Ya ce wa malamai kar su karɓa. Ya ce domin ka karɓa, a lokacin ka zama yaron gwamna.
Garbati.
In fayil ma sai ya ce, "Tanko, gashi zo karɓa." Ba zai ma kira ka da malam ba, sai kira ka da Tanko da sunanka a matsayinka na malami. Pantami ya faɗi wannan magana, ina da shi gashi nan. To amma kuma da Allah ya jarrabe shi ma sai ya je karɓa. Ya je karɓa political appointment din. So wannan kowa ne ya sani, in za a faɗi gaskiya, daga inda ka karɓi mukami a wajen wani ɗan siyasa, to ka fa zama yaronsa. Da yana da zurfin tunani, wannan zai iya girmama ka saboda iliminka, saboda, to amma 'yan siyasan ba sa daraja malaman, shine matsala ɗin. Ba sa daraja malaman.
To amma
inda suna daraja su, shikenan.
Na'am Sheikh, akramakallahu, ka san wani abu, kaga da yawa malaman mu kafin a samu malami irin kai yana da wahala. Domin kana ɗaya daga cikin kai ne malamin wanda yake da ilimi na zamani. Ya haƙuri. A'a, ba yaban ka, ina abin da yake akwai ne zahiri zan faɗa. Akramakallahu, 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 kana da ilimi na zamani kuma kana da ilimi na addini. To amma ni a hangina sai na ga
Kar ka yabe ni.
A ba yaban ka zan ba, ina faɗin gaskiya ne, akramakallahu. Ni ina kamar kowanne abu ne ba wa malaman mu ko kowanne lapses ne janyo ba sa sha'awar shiga siyasa. So zaka samu malami ya iya addini yadda ya kamata, amma kuma bai da kwarancewa a harkar ilimi na zamani. Ina kamar wannan abu ne ke downgrade din su, ba sa iya ba sa iya shigowa siyasa.
Gaskiya ne.
Amma kaga shawarar da ka bayar, kaga shawarar da ka bayar, akramakallahu, da malamai za shiga siyasa, abin zai ba al'umma mamaki. Kafin ka shiga gidan nan yanzu sai ga Abu Raport na ce yanzu da ta Sheikh Aminu Daurawa zai fito takarar gwamna, da ya ba in siyasa mamaki. Akramakallah, ni ba aqidar mu ɗaya da Sheikh Aminu Daurawa ba, amma wallahi zan dangwala masa. Zan dangwala masa, akramakallah, misali. Ka gane, saboda mu malamai
Ka gani yanzu Mr. Abba, Mr. Abba.
Na'am,
Kaga yanzu da dan fito a Bauchi, dan fito neman gwamna. Billahi alladhi la ilaha ba wani dan siyasan da ba dan daga masa hankali ban yawa sama yana kada shi a Bauchi State in na fito gwamna. Wannan babu ja. Amma ita ne ma ana ta ma in fito, in fito, in fito. Amma ka san abin da yasa ba dan fito ba? Ka san abin da yasa ba dan fito ba?
Na'am, akramakallah.
Wallahi ni ba na son mukami, ni wallahi ni ina tsoron shugabanci ne. Wallahi shine, har ga Allah ina tsoron shugabanci. Saboda abubuwan da na karanta game da shugabanci amana ce. Akwai wani hadisi da manzo Allah yake cewa, ka gane? Yake cewa man tawalla imratal muslimin, ko man kana amiran li asharatin, a wata ruwaya li ashiratin, ya'ti yawmal qiyamati maglulatal yadahu, maglulatan yadahu. Sai ce aw yutalliqahu alhaq aw yubiquhu. Manzo Allah ce ran tashin kiyama duk wanda ya shugabanci mutane 10 ko wata kabila sun kai 10, zai zo tashin kiyama a daure hannunsa, fagalulatan ila unqi, hannun mutum an sa a tam. Manzo Allah ce ko dai adalci ya sunce shi ko zalunci ya kai shi wuta. Da wannan hadisi yana ban tsoro. Duk wanda ya shugabanci sai ya zo a daure.
Subhanallah.
Ko da mutane 10 ne. To mutane 10 ma da ka zo a daure, ya ka shugabanci miliyoyin mutane na jiha.
Wallahi tallahi, wallahi akramakallah.
Marayu da kutare da kowa, kowa haƙƙinsa, da musulmi da ba musulmi ba, kowa dukiyarsa tana hannunka. Ya za ka yi da wannan? Me yasa malamai ma suke cewa wallahi da ka saci dukiyar gwamnati gara ka saci dukiyar individual? Don individual da ka iya roƙe shi rana ɗaya ya yafe maka, amma dukiyar gwamnati in ka ɗauki naira, duk ɗan jihan yana da haƙƙi akan wannan naira ɗin. Makaho ne, kuturu ne, yaro ne, babba ne, maraya ne, tsoho ne, yana da haƙƙi. Ka gaya mu na tashin kiyama ko a duniya ina ka sami, ina ka roƙi waɗannan mutane su yafe maka? Wallahi ina son haɗu
akwai wala. To amma kuma amma kuma akramakallahu aka ga Na'am Sheikh.
wani bai neman haƙƙinsa. Amma wallahi
Sheikh, ga wani hadisin da ka kawo, amma kuma idan muka duba baya.
Wallahi ba dan haka
Na'am, akramakallahu. Na'am Sheikh. Na'am. Na'am, nace to idan muka duba baya.
Na fito takara.
Na'am. Haka yake, haka yake, akramakallahu. Amma yanzu zama kamar ga sahabbai nan su ma sun yi shugabanci, kamar Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usman da Ali. Kuma ga kuma wannan hadisin da kace manzon Allah ya faɗa. To in this case, akramakallah, ya za mu duba ga lamarin kenan? Zo dai na san su mutanen kirki ne, ba irin wannan namun ba ne.
Good question. Good question. Tambaya ne mai kyau. Ai ba za a bar ƙasa, ba za a bar duniya ba shugabanci, ba za a bar ƙasa ba shugabanci ba. Amma wanda ya ga zai iya sai yayi. Kamar alƙalanci ne ai. Manzo Allah ce alƙalai uku ne, biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. Da wannan hadisin su Imam Abu Hanifa, su Imam Shafi duk an ce su yi alƙalanci, suka ce ba za su yi ba. Imam Malik an shawarce ce ba zai yi ba. Yace yana so ya haɗu da Allah da lami lafiya, kada wani ya je yana neman haƙƙinsa wurin Allah, a bashi da kansa. Kaga amma da aka bashi fatawa, ai bai ce ba ce kar wani ya karɓa ba. Ai ni yanzu ɗauki shari'a na karanta. A zamanin Mu'azu ba abin da ba a yi ba a bani alƙalanci, ai ban taɓa karɓa ba, saboda ina son haɗu da Allah lami lafiya. Ni ba zan iya ba ne. To kaga ba kuma zan hana wani ya yi ba. In wani ma musabi ne, abu ne mai kyau ma ya yi, don ba za a bar ƙasa ko a bar jiha babu ba. Amma wanda zai iya yi, ya ga zai iya kare kansa, to sai ya yi. Amma wanda kuma ka ba za ka iya ba, to kar ka yi. Kar ka yi. Don ka gani yanzu, ka ga abin da ake a Najeriya nan, wallahi inda ni alƙali ne, To ina jin kila hukuncin da zan yi kila ma ya wuce na shari'a. To kaga kuma an wuce iyaka.
Amma fa Sheikh, alamomi sun nuna fa, akramakallahu, fa dole sai malamai sun shigo cikin siyasa fa, akramakallahu. Wallahi in dun dole ku za ku ce ta al'ummar mu.
Ai wajibi ne. Ai wannan maganan ma da nake, ina ƙarfafa malaman da za su iya ne su shigo siyasan, kuma mu da mu goyi bayan su. Wallahi tallahi, kowace ƙungiya mutum yake, in dai malami ne, na san malami ne, wallahi dan zaɓe shi, na san barnarsa ba ta daidai da waɗannan 'yan siyasan nan ba wanda ba su da ilimin addini. Kowace ƙungiya yake, wallahi.
Kamar Sheikh Pantami da ake magana.
To
Na akramakallahu, kamar Sheikh Pantami da ake misali da shi. Misali
yana da ilimin addini, kana ji ko aka ce gashi ga yi.
Haka aka yi, haka aka
Ilimin addini dan zaba.
Wallahi kan na shi wanda ba mu Ba.
da mai ilimi da mara ilimi. Yawwa. Yawwa.
Wallahi akramakallah, al'umma suna cewa babu wata ministry ta yaki kamar Sheikh Pantami, kuma kawai saboda malami ne.
A to.
Ana tare da ni?
Duk yadda dama ai ba za a haɗa malami da wanda ba malami ba, wanda taɓa yiwuwa ba ne. It's uncomparable.
Haka yake.
Haɗa malami da wanda ba malami ba.
Yes, of
Komin lalacewan aƙidarsa kuma komin lalacewan manufarsa, dole ya kasa ma akwai ɗan bambanci ko wasu ɓangarorin. Dole ya samu bambanci. To kaga Za ta kama labudda fa kullahu marhaban.
Haka ne, akramakallah.
Saboda haka da muna encouraging din malamai su fito, su fito, su fito, su fito, su fito. Yawwa, su fito, da mu goyi bayan su.
Dakta, kafin ka gama, daga ka ce wanda suka yi shugabanci, ko da mutane 10 kake shugabancinsu, Za a kawo ka an daure ka.
10. Mutum da zuwa daure.
To kaga Malam Abba daga inda yake Qatar, wasu matasa sun kai 15 haka sun nada mishi shugabanci wurin. Shi wannan shugabanci ba na kasa ba ne, a daure.
Brother Ford, ai na warware tun da wannan hadisin, kaga yanzu ni ma na ba shi da sauka. Ni ma na ba shi da sauka. Subhanallah. A Sheikh, zan step down. Zan step down. Brother Ford, zan step down. Sheikh Allah.
Kai da kai adalci, wa kake ba?
Allah saka mana ya karɓa kallahu.
Abba, kai adalci kawai, kai ƙoƙari adalci. Yawwa.
To Sheikh, Allah saka mana alheri.
Kar ka ci kuɗin organization.
To akramakallah. To akramakallah. To Sheikh.
Yawwa, to na gode.
Allah saka alheri, Sheikh. Allah saka alheri. Na gode, Sheikh.